Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sumi take cewa Samir ga Sadi za ku gaisa, yau ta dawo daga ABU. Bata jira cewar Sadi ba, ta miƙa mata waya. Sosai suka gaisa da Samir, sai zolayar ta yake dan shi ma akwai barkwanci. Bayan sun gama wayan ne Sumi ta rabarta wa Sadi about Samir. Sosai Sadi ta yi musu murna haɗe da fatan alkhairi. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. A garin Lagos, hello Nabi, ya gani a titin airport, zan ɗauko family ɗin su Haidar, they just arrived. Okay, shikenan, drive safe, za mu yi waya later. Okay, sai na ji ka. Sosai su Abu suka ji daɗin yadda Samir ya tare su. Sadi sai taɓa Sumi take tana mata raɗa a kunne. Kallon da suke wa juna zai tabbatar maka suna asalin son junansu. Babu yadda Samir bai yi su sauka a gidansu ba, fir Abba ya ƙi. Ya ce a hotel za su sauka. Already ma ya yi booking. Haka dole Samir ya kai su can ba dan ya so ba. Sai dai ya jira su Momi suka ɗan huta kafin ya ɗebe su ya nufi gidan mama da su. Haba, zo ka ga murna wajen Hani. Mami kamar ta mayar da Hani ciki don murna, musamman idan ta tuna da ɗan jikalanta da ke maƙale jikin Hanifa. Mama gaba ɗaya ta rasa yadda za ta saka su. Nan dai suka ga karamci sosai daga wajen mama. Sadi kuwa ta sa inna a gaba, wai ta zo bariki ta waye, kila ma har turanci ta iya. Ha ha ha. Amal ta haye jikin Sumi da gudu tana faɗin, "Mama, kin gani yin mommy na? Daddy ya ce she is my mommy. Anti Hanifa kuma anti na ce ita. Har ma Daddy ya ce sun zai aure ta ya kawo ta mu zauna tare." Haba, gaba ɗaya falon aka saka dariya. Samir kam sulalewa ya fice daga falon yana sosa ƙeya. Sumi kam kamar ƙasa ta buɗe ta nutse ciki haka take ji. Rana haka suka wuni cikin farin ciki. Daga ƙarshe, kafin su Mami su koma masauki, aka yi addu'ar cimma nasara bisa ga shari'ar da suke fuskanta. Mami ta so tafiya da Hanifa, amma mama ta nuna ta fi son Hanifa da Inna su ci gaba da zama don sun yi kewarsu. Haka Mami ta haƙura ba don taso ba. Washe gari ranar shari'a. Aisar ya gama fakin motarsa a gaban hotel ɗin da Aisar ya gama fakin motarsa a harabar hotel ɗin don gaisawa da iyayen Haidar. Kai tsaye reception ya nufa, yana tafe waya manne a kunnensa, da alama waya yake. Fitowarta kenan daga lift, idanuwanta bisa wayarta, tana faman danne-danne, da alama chatting take yi. Bata ankara ba sai ji ta bangaje mutum. Aiko wayan ta tarwatse a ƙasa. "Oh my God, oh, I'm sorry, please," ya faɗi gami da kai hannunsa ƙasa. "No, ba damuwa," ta faɗi gami da kai hannunta kan wayar. Aiko hannuwansu ya haɗe cikin na juna. A sittin suka ɗago kai suna kallon juna. A zabura ta miƙe, don kuwa ta gane fuskar sojan nan da ya musu rashin mutunci a ABU. Shi ma ya gane ta. A tare suka nuna junansu da yatsa suka furta, "You." Dogon tsaki ta ja kafin ta ce, "Why do you always come across people's way? Hmm? Please, next time ka ringa lura, ka daina making call cikin mutane, tunda dai kai baka lura at all." Kallonta kawai yake yi yadda take faman masifa. Ta sa kai za ta wuce, ya sha gabanta ya ce, "You, don't you even apologize? Look you, look, you always broke my phone too." Tsaki ta kuma yi, ta ce, "It's none of my business. I guess now, may I pass?" Dariya Aisar ya yi, don abin nata dariya ya soma basa. Bai kuma cewa komai ba, ya ɗau wayar sai ya haɗa, kana ya shige reception ɗin. Ko da ya tambaya a reception, waya aka yi wa su Mami. Abba kam ya iya yarda ya gaisa da Aisar. Mami ce kawai ta sauko second floor suka gaisa a tsaitsaye. Sanda ya fito ya hange ta zaune saman motarsa, waya na manne a kunnenta, da alama waya take. Ya ƙaraso har gabanta, ya harɗe hannaye yana kallonta. Ita kuwa ganin ya tsaya mata haka ta wani ƙara kashe murya, da friend ɗinta take waya, amma sai ta yi pretending irin da saurayin nan take. Haba.
Aisar kuwa sosai ya ji haushin hakan, ko ƙifta ido baya yi yake kallon ta. Tsaki ta ɗanyi ta wani juya ido ta furta, "Oh gosh, he couldn't resist staring at me." Ta yi tsaki. Sosai ta so bawa Aisar dariya, ya ƙaraso jikin mota ya ce, "Miss, I need this." Ya mata nuni da motar. Kallon motar ta yi, sai yanzu ta gane ashe motarsa ne. Ta ɗan duro daga saman motar tana yatsa da fuska ta ce, "Oh, that is why na ji ni uncomfortable. Ashe kan wannan abun na zauna." Aisar ya matso kusa da ita yana murmushi ya ce, "Ai na ga tsaba kin ji daɗin zaman saman motar, shi yasa kike jero kalaman soyayya wa foolish boyfriend ɗinki." Kut wani uban haushi Sadi ta ji, za ta yi magana ya shige motarsa yana dariya ya ce, "Gwara ki ce masa kina da miji, if not a banza zai yi front job." Daga haka ya fisgi motarsa har da danna mata wuta kafin ya wuce. Sadi kallonsa kawai take yi, ta ma rasa me za ta ce, to shi kuma wannan ɗin waye shi? Sau biyu kenan suna haɗuwa, ko me ya kawo sa nan ma oho. Gajeren tsaki ta yi ta nufi building ɗin tana faɗin, "Su miji manya." Sumi da ke kallon diramar su ta window me za ta yi banda dariya? Court of Supreme Lagos, kotu ta cika makil da jama'a yadda kowa ya kasa kunne don sauraron shari'ar da za a gabatar. Alƙali ne ya shigo, kowa ya miƙe, sai da alƙali ya zauna kafin kowa ya zauna a wajen zamansa. Magatakarda ya miƙe ya karanto shari'ar da za a gudanar tare da laifin wanda ake tuhuma. Alƙali ya ɗago kai ya ce, "Kotu tana buƙatar ganin wanda ake ƙara a gaban kotu." Take wani sajan ya tafi don shigo da Haidar. Ƙwalla ne ya ciko idanuwansu ganinsa ɗaure cikin handcuff. Haka har aka wuce da shi cikin akurkin tuhuma. Addu'o'i kawai Hanifa ke yi cikin zuciyarta. "Oh Allah, give me some strength to go through this." Haka mami ma. Lauyoyi ne daga ɓangarori biyu suka miƙe suka gabatar da kawunansu. Lauya mai ƙara, lauyan mai ƙara da lauyan wanda ake ƙara. Alƙali ya dubi Haidar ya ce, "Kai ne Kaftin Aliyu?" "Eh, ya mai shari'a." "Ka ji tuhumar da ake maka?" "Eh, na ji, ya mai shari'a." Ka yarda ka amsa laifinka?" Shiru Haidar yayi na ɗan lokaci. Kowa addu'a yake cikin ransa Allah ya sa kar ya amsa. Ido huɗu suka yi da Admiral wanda ke ta faman murmushi. "A'a, ya mai shari'a, ban amsa laifina ba." Alƙali ya sunkuya ya yi wasu 'yan rubuce-rubuce kafin ya ɗago ya ce, "Ko akwai wanda ke da tambayar da zai yi ma wanda yake zargi?" Ya faɗi yana kallon lawyers ɗin. "Eh, ya mai shari'a." Barista Badamasi Barnabas ya miƙe sannan ya ce, "Na gode, ya mai shari'a. Sunana Barista Badamasi Barnabas, ni ne lauyan wanda yake ƙara." Kafin ya ƙarasa gaban Haidar ya ce, "Kaftin AA, a ranar 21 ga watan Janairu, ka yi furuci na cewa sai ka ga bayan Latifa, an yi haka ko ba a yi ba?" Haidar ya gyaɗa kansa ya ce, "Ƙwarai, na furta hakan, amma ba ni na kashe ta ba." Barista Barnabas ya yi murmushi kafin ya ce, "Kaftin, kowa ya sani cewa Latifa tsohuwar budurwarka ce wacce take kwana a gidanka. Kun samu saɓani don ta bijirewa buƙatarka, ta daina kwana gidanka. Shine kai yadda ka yi ka tilasta mata zuwa har gidanka, sannan kai amfani da wannan damar ka kashe ta." "Objection, Your Honor," Samir ya faɗi. Barista Barnabas ya daina ɗora wa client ɗina laifi kai tsaye don zarginsa kawai ake yi, ba a kama sa dumu-dumu yana aikata laifin ba. Ƙorafi ya karɓi, Barista Barnabas, ka kiyaye kalamanka. "Thank you, Your Honor," cewar Barista Barnabas kafin ya ci gaba da faɗi. "Kaftin AM, a ranar 27 ga watan Janairu an samu gawar Latifa a cikin gidanka, an yi haka ko ba a yi ba?" Haidar ya gyaɗa kansa ya ce, "An yi haka." "To kenan ba kai ka kashe ta ba? Kake so ka ce wa kotu? Idan ba kai ka kashe ta ba, waye ya kashe ta? Sannan kowa ya sani Latifa ba ta tarayya da kowa sai kai." Barista Barnabas ya juyo da dubansa ga alkali sannan ya ce, "Ya mai shari'a, Kaftin Aliyu Abubakar ya amsa laifin shi a gurin jami'an tsaro a ranar 20 ga wata 21 ga watan Janairu bayan an sami gawar Latifa Tamin a cikin gidansa. Da wannan ƙwaƙƙwarar hujjar nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta dubi irin rashin adalci da Kaftin AA ya yi wa shugabansa Naval Chief of Staff Admiral Tanim Razak ta hanyar kashe masa tilan ƴarsa da ya mallaka a faɗin duniya. Ta yanke wa Kaftin AA irin hukuncin da ya dace da shi. Na gode, ya mai shari'a." Barista Barnabas ya tafi ya zauna. Haidar kuwa gaba ɗaya ji yake tamkar jijiyoyin jikinsa sun daina aiki. Yana ɗago ido suka yi ido huɗu da Hanifa. Idanuwanta ya yi jazur. Do ƙwayar idanuwan juna suke aikawa turu ƙwayar idanuwan juna suke aikawa juna saƙonni.
Take ji wani strength ya zo masa, zuciyarsa tana daɗa ƙara masa ƙarfin gwiwa. Admiral kuwa wani daɗi ne ya ziyarci zuciyarsa. Ji yake ya yi winning ɗin case ɗin nan ma an gama. Alƙali ya sunkuya ya yi wasu rubutu kafin ya ɗago ya dubi Samir ya ce, "Barista Ridwan, ko kana da abun da za ka tambaya daga wanda ake ƙara?" "Eh, ya mai shari'a," Barista Ridwan ya faɗi kafin ya fito zuwa gaban kotu. Ya dubi alƙali ya ce, "Ya mai shari'a, ina buƙatar kotu ta bani dama na buƙaci Kaftin Aliyu ya faɗa wa kotu asalin alaƙarsa da marigayiya Latifa." "Kotu ta baka dama, Barista Ridwan, go ahead." "Thank you, your honor," Barista Ridwan ya faɗi kafin ya dubi Haidar ya ce, "Kaftin AA, kotu tana son sanin asalin alaƙarka da Latifa." Nan Haidar ya faɗi komai, cewa shi ba son Latifa yake yi ba, hasali ma ita ta yi seducing ɗin shi har suka soma aikata mummunan laifi. Sannan ya yi taking wannan advantage ɗin ne don ya cimma burinsa na binciken da yake yi akan mahaifinta. Barista Ridwan ya yi murmushi kafin ya ce, "Kaftin, ko menene kake zargin mahaifin nata da shi har ya kasa haƙura ya alakanta maka sharri?" "Objection, my lord," Barista Barnabas ya yi interrupting kafin ya ce, "Ya mai shari'a, ya kamata lauyan wanda ake zargi ya daina shigo da wani shari'a cikin wani shari'a." Ƙorafi bata karɓu ba, Barista Ridwan, ci gaba da tambayoyinka. Murmushi Samir ya yi kafin ya ce, "Na gode, ya mai shari'a." Nan fa idon Admiral ya soma kaɗawa, cikinsa ya shiga ƙugi. Barista Barnabas ya girgiza masa kai alamun karya razana. Barista Ridwan ya ci gaba da faɗin, "Ko menene kake zargin shugaban naka da shi, Kaftin AA?" Haidar ya ce, "Ina zarginsa da almundahana da dukiyar ƙasa, sannan ina zarginsa da hannu a kisan tsohon kwamandan rundunar sojojin ruwa." Barista Ridwan ya yi murmushi kafin ya ce, "Kenan Latifa tana taya ka bincike akan mahaifinta?" "Ƙwarai, tana taya ni. Tare da ita muke binciken. Hasali ma ana gobe za a samu gawarsa a gidana. Mun yi waya cikin daren, take ce mun na taimaka mata kar ya kashe ta. Ni kuma ban ɗauki hakan serious ba, don kwanakin baya ta yi min haka, daga baya ta ce min wasa take yi." Barista Ridwan ya juyo yana duban alkali kafin ya ce, "Ya mai shari'a, Kaftin AA ya kasance mai gaskiya akan aikinsa, wanda duk mutane da suke tare da shi sun san wannan. Sannan ƙoƙarin da yake yi na tona gaskiya shi yasa Admiral ya ƙoƙarin kashe ɗiyarsa don ya ɗora wa kaftin sharrin da ba zai iya fita daga ciki ba. Ya mai shari'a, ina son gabatar da takardu da Haidar ya samo su ta hanyar Latifa daga wajen Admiral." Alƙali ya ce, "Kotu ta baka dama, Barista Ridwan." "Na gode, ya mai shari'a." Sannan ya miƙa takardu ga magatakarda, ya karɓa ya miƙa su ga mai shari'a. Alƙali ya kalli takardun sosai kafin ya soma magana. "Bisa ga hujjoji da suka gabata a gaban kotu, kotu tana son yin binciken waɗannan takardu. Don haka, kotu ta ɗage wannan shari'ar har zuwa ranar 2 ga watan Mayu. Sannan za a ci gaba da tsare wanda ake tuhuma har zuwa ranar da shari'a zai zagayo." Daga haka, alƙali ya miƙe ya fice. Nan mutane suka koma fitowa, aka zo za a wuce da Haidar, kuka sosai su mami suke yi. Shi ma ƙwallon ne ya ji ya ciko idonsa, ganin mami ta rungume Hanifa tana kuka. Banda Safa da Marwa babu abin da yake yi cikin tafkeken falonsa, wanda ya sha furnitures na alfarma. Dunƙule hannuwansa ya daki garu, yana furta, "Damn it, damn everything. That little brat really want to die just like the way his invisible father does. He really don't know who you miss." Ƙaramin ɗan tsaka. Tsaki Admiral ya buga jin wayar landline da ke makale a falon na ringing. A hasale ya ɗaga yana faɗin, "What is it again? Didn't I tell you I don't want to see anybody?" "I'm sorry, sir. NNPC chairman really want to see you. He said he have an appointment." A sittin Admiral ya ce, "Let him in." Dad ɗin Aisar na shigowa Admiral ya miƙe yana faɗin, "Alhaji Hashim, everything is just trying to turn to a disaster." Dad ɗin Aisar ya miƙa masa hannu yana faɗin, "Calm down please, Admiral." "No, I can't. It is possible. Calm down." "No, I cannot possibly calm down. Your son ruined everything. Kar ka mance, Alhaji Hashim. If I go down, you will go down too. I can't lose my career and my wealth. Wallahi akan matsayina da dukiyata zan iya kashe koma waye. Kai ka san da haka. You perfectly know, saboda kai muka kawar da Barista Ridwan. To yau dai Barista Ridwan is back again. Don ga baki ɗaya ɗansa bai rage masa komai ba, hatta taurin kansa irin na ubansa ne. Maganar da nake maka a yanzu, Chief of Defense Staff, Commander in Head na rundunar sojojin ƙasa sama da na ruwa, also know about the case. Sannan idan na bari aka tabbatar ni na kashe former Chief of Naval Staff.
Ta ƙare min, yaran nan sun dage sai sun ga baya, yaran nan sun dage sai sun ga bayana, and this is all my fault. Enough, Admiral, Dad ɗin Aisar ya dakatar da shi kafin ya ci gaba da faɗi. Ya kamata ka daina ɗora dukkan blame ɗinka a kaina, Nebe. What could I possibly do? Sanin kanka ne saboda kai na yi adopting Aisar, na yi abandoning Aisar na lokaci mai tsawo, despite the fact tun tasowarsa bai samu wani soyayya ta da kulawa ta ba. Kai ka sa na forcing ɗinsa ya zama soja, duk a tunaninka za mu samu goyon bayansa. To don an samu akasi sai ka ringa ganin laifina. I have nothing to do with what is going on between you. And let me remind you this. Aisar is my own son and I still love him no matter what he does. Sannan, so I'm advising you not mess with me. I'm advising you not mess with him. Da mugun mamaki Admiral ke bin Dad ɗin Aisar da kallo. He couldn't just believe it. Wai Alhaji Hashim ke yaɓa masa maganganu haka akan ɗansa? Murmushi Admiral ya yi kafin ya ƙaraso gaban Dad ɗin Aisar cikin takun isa da gadara. Ya shiga bugun ƙafafunsa kafin ya ce, "NNPC National Chairman." Ya wata murmushi mai sauti, ya shiga tafa hannayensa yana faɗin, "Bravo, gaskiya ka burge ni. Ashe dama kana son ɗanka? Lallai kuwa baka yi shirin neman duniya ba. To abokina, na ji, I wouldn't mess with your precious boy, but don't you forget that sirrinka yana tafin hannuna, and if I expose you, you will lose everything, everything, Mr. Chairman. And when I say everything, kar ka mance har da dear son ɗinka, your wife career and all. Don haka, ina shawartar abokin ta'addanci na. Ina shawartakan abokin ta'addanci na, yadda muka soma mu ƙarasa. If not, zan fasa daɗaɗɗen sirrinka. Ka san kuwa yaron nan ya san cewa you were the one who took his dad, he will never let you get away with it. So, advisably, ka bi ni a sannu and don't do anything stupid." Dad ɗin Aisar ya share gumin da ya karyo masa duk da sanyin AC da ke blowing a cikin falo. Ya yi gyaran murya ya ce, "So, na meye abin yi?" Admiral ya miƙe yana murmushi, ya nufi beer bar da ke cikin falon, ya zuba musu a cup, sannan ya miƙa ma aminin sai ya ce, Now you are talking, my friend." Barista Barnabas ne ya fito daga wata ƙofa, ya miƙa wa Dad ɗin Aisar hannu suka gaisa kafin ya ce, "I am Barista Badamasi Barnabas, ni ne lawyer abokinka, and I am the key of your solution. Without going through all details, ina son ka bani haɗin kai, Mr. Chairman. Ina son ka fahimci abin da zan faɗa for your own good." Dad ɗin Aisar gaba ɗaya he is lost, don shi baya nan aka yi shari'ar yau. Yau ya dawo daga Abuja. Barista Barnabas ya murmushi kafin ya ce, "Ka san yadda za ka yi, ka san yadda za ka yi, a matsayinka na mahaifin Aisar, ka shawo mana kansa ya je ya bada testimony na ƙarya on our upcoming trial." "What?" Dad ɗin Aisar ya faɗi gami da ɗago kai. "No, this is impossible. Aisar will never do this. Aisar will never do that. Kai ka sani, Admiral, ka san shi, ka san shi ne ke tsaye akan shari'ar Haidar. Sannan idan na ce masa haka, za mu iya samun matsala ko ma ya yi making complaints against me."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.